بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، فإن كل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. بايك يا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin rahamarsa da tausayinsa ne ya ba mu ikon haɗuwa a wannan masallaci na Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu a cikin wannan gari na Damagaram a wannan ƙasa tamu ta Nijar, a kuma yau Lahadi, marece na 5 ga wata mai albarka, watan Ramadan, hijira na da shekara 1447, wanda ya daidai da 22 ga watan biyu, haihuwar abin mamaki ko mai ban mamaki wadda take aya ce ta Allah, haihuwar Annabi Isa na da shekaru 2026. Muna cikin Suratul Baqara. Idan ba a manta ba, ina gajiya mun kwana a aya ta 8 ko? Za mu tashi ko dai aya ta 8 ko ta 7. Mun gama magana akan siffofin muminai a aya 4. Muka yi magana akan siffofin kafirai a aya 2. Yanzu kuma Ubangiji zai mana magana a siffofin munafukai. Wannan munafukai za su ɗauke mu kusan ayoyi sun kai 13, domin tantancewa tsakankanin wancan da wancan sai an bi a hankali. Allah subhanahu wata'ala ke cewa minan nasi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخادعون إلا أنفسهم وما يشعرون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa minan nasi, daga cikin mutane ana samun manya ƙulu wanda zai ce, Amanna billahi, mun yi imani da Allah, wa bil yawmil akhir, mun yi imani da ranar lahira. Allah ya ce wa ma hum bi mu'minina, amma su ba masu imani ba ne. Yukhadi'una Allah, suna yaudara ne a manufarsu, a jahilcin suna yaudarar Allah. Walladina amanu, suna yaudarar waɗanda suka yi imani. Allah ya ce wa ma yakhda'una illa anfusahum, ba sa yaudarar kowa sai kawunansu. Wa ma yash'uruna, ba su kuma san suna yaudarar kansu ba. Wannan ta daga cikin ayoyin da suka fara magana a siffofin munafukai. Malam Ibn Kasir yake cewa annifaqu, abin da ake kira munafici, huwa izharul khairi wa israru sharri, shine bayyana alkhairi amma kuma ka ɓoye sharri. Idan an gamu da kai kana nuna ma mutane alkhairi za ka yi, amma kuma daga a aikace sharri za ka yi. Wannan shi ake kira munafici. Yace wa huwa anwa'un, Munafici nau'i nau'i ne, ba wai dukkanin munafici abu ƙwaya ɗaya ba ne. A'a, akwai ƙarami, akwai babba, akwai lamba ɗaya, akwai lamba biyu, akwai premier, akwai deuxième, akwai lamba 1, akwai lamba 2. Wato na farko i'tiqadi, munafici mai lamba ɗaya shine wanda ake kira munaficin aƙida, wanda a cikin zuciya yake. Mala ya ce huwa alladhi yakhludu sahibuhu fin nari. Wannan munaficin shine ke tabbatar da mai yin shi a wuta. Ma'ana mai yin shi zai dawwama a wuta, irin yadda kafirai tsantsa suke dawwama a wuta. Kenan akwai munaficin da mai yin shi ba zai dawwama a wuta ba, akwai kuma munaficin da mai yin shi zai dawwama a wuta. Shi yasa za mu bambance tsakankanin wancan munaficin da wancan. Malam ya ce wa amali, akwai munafici wanda yake a aikace ne, ba a ƙudiri ba ne, ba a aƙida ba ne. Wa huwa min akbari zunubi. Malam ya ce munafici na aiki yana daga cikin manya-manyan lahihikan da Allah baya so. Shi lahi ne amma zunubi ne, bai kai matsayin kafirci ba. Kun san akwai bambanci tsakankanin kafirci da zunubi. Za ka iya yin zunubi a yi ma hukunci amma ba kafirta ba kai. Wani ma zai ɗauke ka ƙila har a kashe ka amma ba ka kafirta ba. Misali, in ka kashe musulmi ya kashe wani, za a iya kashe shi amma ba don ya kafirta ba, haddi ne ake mishi. Ko ya yi zina, ya yi aure, ka kashe shi za a yi, amma in an kashe shi wa aka kashe? Musulmi aka kashe. To da haka nan zunubi kala biyu ne. To akwai kafirci daban, munafici wannan zunubi daban. To akwai zunubin da matsayin shi ya kai kafirci, me yin shi in dai bai bari ba ya mutu dan wuta ne, kuma in ya shiga wuta zai dawwama dindindin. Akwai kuma wanda in mutum ya yi shi ba dan wuta ba, kafiri ba ne, mai yiwa zai iya shiga wuta a mai azaba, amma da ƙarshe za a iya mai sauƙi. An gane ko? Mala ya ce kama sa ya ati tafsilihi fi mawdu'ihi insha Allah, kamar yadda za a zo da bayanin haka ɗin a wurin da ya dace in Allah ya yarda. Wa hadha kama qala Ibn Jurayj, kamar yadda Ibn Jurayj yake cewa annifaqu, abin da ake kira munafici ko munafiki, yukhalifu qawluhu fi'luhu. Maganan munafiki ta sha bamban da aikin da yake yi, abin da yake faɗa daban, abin da yake aikata daban. Wannan shine alaman munafici. An gane ko? Wa sirrihi, kuma bayyana a asircen shi ta sha bamban da alaniyatihi idan akwai shi a zahiri. Ma'ana abin da zai yi a ɓoye daban, abin da kuma zai yi gaban jama'a daban. Wa mudkhilihi, wato in ya shigo ta sha bamban da mukhrijihi idan fitar shi. Ma'ana idan yana tare da jama'a abin da zai yi daban, idan ya fita baya tare da jama'a abin da zai yi daban. Wa mashhadihi mugibihi, kuma yana halarta cikin jama'a ta sha bamban da in baya na. Maliki ce wa inna ma nazalat sifatul munafiqina fi suratul madaniyya. Duk inda kaji ana magana akan siffofin munafikai, to wannan siffofin sun sabka ne a surorin da suke na Madina. Li'anna Makkata, domin ita Makka lokacin da ake Makka kafin a yi hijira, lam yakun fiha nifaqun, babu munafici a Makka. Bal kana khilafuhu, wani abu ma ake da shi saɓanin munafici. Menene wannan abin saɓanin munafici? Minan nasi man kana yuzhiru al-kufra mustakarihan, akwai cikin mutane wanda zai nuna ma duniya shi kafiri ne, tare da yana kyamar kafircin a ran shi. A Makka za ka ga mutum musulmi ne, amma in ya fito cikin jama'a sai ya nuna shi kafiri ne. Me ya ɓoye a ran shi? Me imani. Me ya bayyana a aikace? Kaga ya sha bamban da munafiki da ya bayyana imanin musuluncin a bayyane, ya ɓoye kafircin ami a zuciya. To a Makka kishiya haka ke da kwai. Wa huwa fil baɗini, shi wannan mutumin a cikin ransa mu'minin mumini ne.
Falamma hajar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ila Madinati, sanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙauro ya zo Madina, wa kana biha al-ansaru min al-Aus wal Khazraj. A mazamna Madina akwai waɗanda ake cewa ansar, su ne mataimaka masu taimakon addini, musulmin Madina kenan. To amma su kuma ƙabilulu ne guda biyu a cikinsu, akwai al'ausu da Khazraj. Ausu ne da Khazraj, duk wannan ƙabilu ne Larabawa. Wa kanu fi jahiliyatihim, su Ausu da Khazraj a cikin zamansu na jahiliya kafin zuwan manzon Allah kan musulunci, ya abuduna al-asnama ala tariqil mushrik, suna bauta ma gumaka irin al'adar mushrikan Larabawa. Wabiha, a cikin garin Madina, al-Yahudu, akwai Yahudawa, min ahlil kitabi, waɗanda aka ba su littafi, ala ɗariƙati aslafihim, su ma suna bisa kan tafarkin iyayensu na addinin Musa, na addinin Yahudu. An gane ko? Wa kanu, sun kasance, salasa ƙaba'il, ƙabilu ne guda uku na Yahudawa: Banu Ƙainaƙa'a, khulafa'a Khazraj. Akwai Yahudan da ake kiransu Banu Ƙainaƙa'a, su suke goyon bayan Larabawa ƙabilar Khazraj. Mun gane ko? Ƙabilar Khazraj suna daga cikin Larabawa mazamna Madina. To akwai kuma Yahuda mazamna Madina, su kuma Yahuda mazamna Madina ƙabila uku ce, su ne Banu Ƙainaƙa'a. Su Banu Ƙainaƙa'a su suke goyon bayan ƙabilar Larabawa ta Khazraj. Sannan na biyu, wa Banu Nadir wa Banu Ƙuraiza. Akwai sauran ƙabilu guda biyu na Yahudawa, su ne Banu Nadir da Banu Ƙuraiza. Su kuma khulafa al-Aus, su kuma ‘'yan goyon bayan ƙabila Aus ne. Ma'ana sun raba kansu guda biyu, wannan suna goya ma Khazraj baya, su ne suwa? Banu Ƙainaƙa'a. Waɗancan kuma guda biyu ɗin, da Banu Nadir da Banu Ƙuraiza, su kuma suna goyon bayan Ausu. Don haka waɗannan Banu Ƙuraiza da Banu Nadir sai su ziga Ausu, su tuna musu gaba da bambancin ƙabila da bambancin gida na jahiliya. Sai su Ausu na he su faɗa ma Khazraj da yaƙi. Su kuma Khazraj ‘yan goyon bayan su wane ne? Banu Ƙainaƙa'a ko? Su kuma sai su saya musu makamai. Dabinai da aka yi in aka saida, da kasuwanci da aka yi kaka in ta yi arzikin kaka, madadin mutane su yi kyakkyawan gine-gine su saya ma iyalansu abinci da ababen more rayuwa ko? To sai su sai kayan haɗa, saboda Yahudawa sun raba kawunan su bi, suna ziga waɗannan ƙabilu na jahilai Larabawa bi faɗa. Wannan yana goyon bayan wannan, wannan yana goyon bayan wannan, kuma kowa yana saida ma wanda yake goyon baya makamai. Kai ka ce shugabanninmu ne na Afirka a yau, ba haka ba ne? Da Allah kaga Yahuda tun shekaru 1440 da wani abu suna da wannan al'ada, har yanzu kuma suna yin ta. Sai su raba kansu biyu, wane ce yana goyon bayan wane, ya saya maka makamin da ya kera da tsada. Kan wa za ka gwada wannan makamin? Kan ɗan uwanka. Shi kuma wancan sai ya ce yana goyon bayan abokin gabanka, shi ma sai ya saya mishi makami. Yanzu kuɗin da aka tara, madadin ama 'yan ƙasa titina, amma a sama ma 'yan ƙasa ma aiki, su sami yadda za su gina gidajen zama da hanyoyi da likitoci da makarantu da wuraren more rayuwa, sai a kwashe kuɗin sai a sayo makamai masu tsada, sai mu kashe junanmu. Wanda shine al'adar waɗannan ƙabilu na Yahudawa a cikin garin Madina kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Falamma qaddama Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallama al-Madinata, yayin da manzon Allah ya zo Madina ya yi hijira. Manzon Allah ya hijira ne ya zo Madina da goyon bayan 'yan Madina. Su 'yan Madina da suka musulunta, mai wa'azi da ya zo musu wa'azi suka gane gaskiya. Yanzu sai da suka je suka ce to manzon Allah ya zo garin su, za su ba shi kariya da dukiyarsu da jininsu. In ka ga wani abu ya same shi, sai in ya same shi, ya same su.
Ma'ana duk mai son kashe shi sai dai ya kashe su, mai son ƙuntata mushi sai dai ya ƙuntata musu, mai son cin mutuncin shi ya ci mutuncin su, sun ɗauka da shi da su duk ɗaya ne. A haka aka yi alƙawari suka taho da shi Madina. Wa aslama man aslama min al-ansar min qabilataini al-Aus wal Khazraj, wanda zai musulunta ya musulunta a cikin waɗannan ƙabiloli guda biyu na Aus da Khazraj, ko domin ai ba duka a lokaci guda suka musulunta ba, wasu dai daga cikin sun musulunta, sai da ce kila mafi rinjaye. Wa qillatun man aslama min al-yahud, da kuma wasu ‘yan ƙalilan ƙwarai, mutum ɗaya ko biyu a cikin Yahudawa da suka musulunta. Mala ya ce ba wasu ba ne illa Abdullahi bin Salam radiyallahu anhu, sai Abdullahi bin Salam kila da magoya bayan shi. Walam yakun izzaka nifaqu aidan, a wannan lokacin ma babu munafici. In ga mutum ya zo ya ce shi musulmi ne da gaske ne, babu ha'inci a wannan lokacin nan ma. Li'annahu lam yakun lil muslimina, domin a wannan lokacin ma babu wani ƙarfi da yake hannun musulmi wanda zaka shiga musulunci dan kare kanka dan neman wani abu. Su ba masu kuɗi ba ne, su ba masu ƙarfi ba ne, bal ma su suke jin tsoron a kai musu hari, su ba su da abin kare kansu ma. Kaga kenan ba munafici. In ga mutum ya zo wurin su, to kawai yana tsorace ne, yayi imani ne, duk da haka yana jin tsoro. Da haka nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana wa'azi a nan Madina da ƙauyukan Madina na Laraba da suke gehe-gehe da suke kusa da Madina, har ma da garuruwa na Yahudawa. Dukkaninsu da'awa ta je musu, wanda ya karɓa ya karɓa, wanda bai karɓa bai karɓa ba. An gane ko? To a haka ɗin sai wani lokaci sai aka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a shekara ta biyu ce ina gani da hijira, a cikin watan azumi, sai manzon Allah ya kiran mutane ya ce musu ku shirya mu tahi Badar. Na ji an ce kayan ayarin kasuwancin mutanen Makka da suka ƙwace muku kaya ya taho, mu je mu tare mu ƙwace waɗannan kayan a madadin namu da aka kwata. To akwai alƙawari tsakankanin manzon Allah da mutanen Madina. Su ba za su je yaƙi da shi a wajen garin Madina ba. Amma idan an kama shahari a cikin garin Madina, to he inda ƙarhinsu ya ƙare. Da haka manzon Allah bai nemi mutanen Madina ba a wajen wannan fita, tunda ba sa ciki. Wani abu ya shahi wajen garin Madina kuma ba yaƙi ba za a. Me za a tahiya? Ayarin kasuwanci ne ya taho. Manzo Allah ya ce a tarbe su. Daman kuma duka sun zalunci sahabbai, sun ƙwace musu dukiyoyinsu. Dukiyar nan daman ba ta mutanen Makka ba ce, ta wannan sahabban ce, a je su ma su tare su karɓi kayansu. Yanzu sai labari ya sami mutanen Makka, akwai ƙishin ƙishin ɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai tarbi kayanku na kasuwanci ya ƙwace shi. Don haka dandanin Abu Sufyan ya sanar da mutanen Makka, ya ce to ga kayanku sun taho, amma kwambat tana cikin haɗari, ba mamaki manzon Allah zai tarbe su da shi da jama'a su ƙwace kayanku. Ina ba ku shawara ku tara dakaru ku tai ku kare kayanku. Da haka he suka yi aka sanar da kowa, duk wani maƙiyin manzon Allah sai ya ce to tunda Muhammadu ya hoto har zai tarbi kayanmu, alhalin ba nasa ba ne wa, na zalunci ne. Sai suka ce to mu je mu nuna mishi mu ba kan wallasa ba ne, kai mu kare ma da shi, mu kashe su gaba ɗaya, abin nan dai ya tsaya a haka, renin ya kai reni. Yanzu haka dan haka mutanen Makka sai suka taso da ƙarhinsu, sai da suka samu ƙasurgumin ƙato, ƙasarin ƙato mara imani, mara mutunci, mara albarka, ɗauke da makami, sai da aka samu 1,300 da wani abu. Kowanne yana kan abin hawa. Suka taho da raƙumman da za a raƙa yanka musu suna ci, raƙumi kusan 1,000. Wannan kawai na yankawa ne a ci. Sannan suka taho da ruwan sha, suka taho da mata, da giya, da makaɗa masu ziga su, Masu wasa su ga giyar da za a sha, kai ka ɗauka dai irin 'yan ta'addai yanzu ne, in za a tahiya ba sai an yi lodin mota ƙwaya ba, da kokin da waye a raƙa shaƙa don ashe a kai hari, hankalinka ya fita, kai wannan abin cikin hankali ka yi shi. To haka su ma kafirai, dama haka kafirci yake. Yanzu da suka taho, sai Allah ya gwada ma Annabi sallallahu alaihi wasallam a maholki cewa akwai ƙungiyoyi guda biyu. Akwai ɗaya wadda Abu Sufyan yake jagorancinta, ita ce ta kasuwanci, wadda ta fito daga Sham. Akwai ta biyu wadda Abu Jahal yake jagorancinta, ita ce ta sojoji. Allah ya gaya mishi za ku haɗu da ɗaya cikinsu dai, ɗaya za ku haɗu da ita, ɗaya ba kun haɗu ba. Ba duka biyun za ku haɗu su ba, da ɗaya za ku haɗu, ɗaya ba za ku haɗu ba. Yanzu manzan Allah bai san ba wacce ce za a haɗu. Ya sanar da sahabbai ga abin da za a yi, amma muna tsammanin da ‘yan kasuwa za mu haɗu. Yanzu ‘yan kasuwai sai labari ya same su akwai barazana a wannan hanya, ku canza hanya. Sai Abu Sufiyanu ya sake hanya, sai ya bi ƙasa. In an ce ƙasa, in daga nan ne, in mun ce da kai tafi, wane ya bi ta sama, wane ya bi ta ƙasa. To mutumin da ya bi yamma shi ya bi ƙasa, wanda yake gabas shine sama. Da haka yi suka bi ƙasa can jikin kusan teku wadda take zuwa Jidda. Ai kaga hanyar da za a bi ta Badar mai zuwa Maka daga Shama, ai bata bin can bakin teku ko? Nan gabas take bi. To sai suka gewaye suka bi waccan don su kauce ma haɗuwa da manzan Allah da sahabban shi. Akwai sahabbai ‘yan Madina suka rako su, amma ba su da yawa, ‘yan Makka sun yi yawa. Da haka makami ma bai da yawa, abin hawa ma bai da yawa. Shi kanshi abin hawa sai wani ya gaji ya ba ne, kasabkawa ne hau. Yanzu ko da aka zo Badar, kawai sai aka ga sansanin alamun wato mayaƙa ne aka haɗu da su, ba ‘yan kasuwa ba, ‘yan kasuwa sun sulale. Sai suka gane yanzu da sojoji aka haɗu, ba da ‘yan kasuwa ba, ba da horar hula ba. Haɗuwa da soja yana da daɗi? Sai an turmuje gidan kiyashi kenan ko? Dole gyare sai ya daina ƙara. Yanzu sai manzon Allah ya aika ‘yan leƙen asiri su je su yi bincike, su san waɗannan mutanen a ina suke, su nawa ne, kuma wani irin tanadi gare su. Wani ma malamai suka ce har da shi aka tahi leƙen asirin, da shi da Sayyidina Abubakar suka tahi, suka gamu da wani mutum. Ya ce musu, kai ba ku ga wasu mutane a nan ba? Suka ce eh, mun gansu, kamar mutanen Makka ne. Kun san yawan su? Suka ce a'a, ana dai yanka musu raƙumi 10 kullum. To he ce kenan tunda ana yanka musu raƙumi 10 zuwa 11, su 1000 ne. Ya musu suka ji bayanin inda suke da irin abin da suke wannan. To shi kenan he ce to ku, he su kuma mai tambaye wanda suke mata yake ce ku kuma su wane ne? Suka ce mu wasu mutane ne. Daga ina? Ya ce musu daga ruwa. Waje anna min al-ma'i kullu shay'in hayya. Ai kowane mutum daga ganshi asalin shi daga ruwa ne. Domin haka ake so mutum ya zama to mai fasaha. Bai ce musu ba ni ne wane, bare su je su ba su labari. Domin in ya gaya musu ni ne wane, ai za su koma su ba su labari, su ma su ɗauki mataki ko? Da suka ga wannan ɗinsu kashin dabbobin, suka gane abin da yake cikin kashin dabbobin, suka ce wannan kashin dabbobin nan na mutanen Makka ne. Haka ake so ka gane, kana iya fahimtar wannan takun na wane ne, amma baka zama to bi gidaje ba, kawai kidummuya an sa ma menene ya jaɓa. Wai idan mutum ya sa wannan abin,
Ka kasa gane waye.
mene sunan shi? Fabet. Wai kai baka gane ba kowa ne. Bare ya rawani. Yau ni ai ban iya gane mutum ya rawani. To ka zama sakarai. Wallahi an iya lalata ka kwa. Ba rawani ba, ko mutum ya rihe idan shi gaba ɗaya kamata ka san shi. Daga hannun shi da takawar shi da motsin shi da yadda yake tahiya ka mata ka san wannan suwa ne. Kai ba shi ba, wani bai taɓa ganin ka ba, Kakanka ya gani, in ka motsa ya ce wani tahiyya irin ta jikan wani ce, kai yaro kai jikan wani ne? Ka bace mishi, ka mishi wayo. Haka ake so mutane zaman to masu basira, masu fasaha. Wai mutum ya riƙa cewa zaman daji ne, ba zaman daji ba ne, gidadanci ne hana ka. Yanzu soja in ka kalle su, idan suka ji karan abu, sun san karan hashewar bata, sun san ta kaza, sun san ta kaza. Ba a birnin ba sai ka ga musu birni. Kawai kai zama kai dabar, baka san me kake ba, ko kaushu baka iya harba ba. Dan haka nan abinda muke so dai ba magana yaƙin ba da ɗin za mu ɗauko ba. Ƙarshe dai sai aka kabsa yaƙi tsakankanin manzon Allah da wa da mutanen Makka, wanda manzon Allah bai huto da niyyar yaƙi ba, ba a shirya yaƙi ba. Kuma mutanen Makka sanannu ne a duniyar Larabawa. Mutanen Madina sun tabbata mutanen Makka sun hi ƙarfinsu. Wanda duk zai iya cin mutanen Makka da yaƙi, to mutanen Madina ba za su tsaya ba ma su yi jayayya da shi. To yanzu da aka kabsa, sai labari ya kai ma mutanen Madina an yi faɗa tsakankanin Muhammad Rasulullah da mutanen Madina, Makka. Yaya ta kaya? Aka ce wallahi a mutanen Makka duk wanda kuka sani bai kai labari ba ya mutu. An kashe.
ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة.
Allah ce haƙiƙa Allah ya taimake ku bi badarin a Badar wa antum azilla, alhalin kuna ‘yan kaɗan. Ba kuna ƙasƙantattu ba, kuna ‘yan kaɗan. Ai da mumine da mun ba ƙasƙantattu ba ne. ‘Yan kaɗan, ‘yan masu ƙarancin makamai, masu ƙarancin abin hawa, masu ƙarancin adadi. Amma Allah ya ba ku nasara. Kun gane ko? To yanzu da aka samu labari an kashe mutum 70, an kama mutum 70, duk wanda aka kashe ƙato ne ya iya biyan bashin ƙato 20. Ba wai ƙanana ba ne aka kashe, manya-manya su ne aka kashe. Sai tsoro ya shiga cikin zukatan suwa mutanen Madina. Domin a mutanen Madina akwai Abdullahi bin Ubay bin Salul, munafiki ne, kuma shine shugaban munafikai. Yana ma daga cikin abin da yake yi, yana cin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ƙwarai, har ma ana samun rigingimu a fada shi so da dama. Domin fada shi fada ce ta mai kuɗi, ita kuma ka san fada mai kuɗi ba ta rabuwa da mutumin kirki da mutumin banza ko? Za ga mutanen kirki suna zamne, mutanen banza ma suna zamne. To haka nan hwada take. Wata rana ana zamne a hwadar shi wannan Ubay ibn Salul, wanda akwai musulmi irin su Abdullahi bin Rawaha, akwai kuma kafirai, akwai ma Yahudawa. Sai manzon Allah ya tunkaro shi. Al'adar manzon Allah duk inda ya ga taron mutane yakan zuwa wurin ya isan musu da saƙon Allah. Da ya tunkaro a bisa jakki, sai Abdullahi bin Ubay bin Salul ya ɗauki rigar shi sai haka ya toshe hancin shi ya ce, kai, inna lillahi wa inna, mutanen nan wallahi gidadawa ne. Shi wannan mutum ya damu mutane, duk inda ya ga mutane suna huta suna harkokinsu na arziki, ba wayewa kai he tunkare su. Yanzu ka ga taho jakin shi yana fitsari yana tada mana kura, mun suna wari na ƙauyanci. Sai Abdullahi bin Rawaha ya ce wallahi ƙarya kake, jakin manzan Allah ya hika daraja, hika ƙari kamshi. Sai wani bafadi ya ce me gidan kake gaya ma haka? Ya ce an gaya mashi haka. Ya cakumo wannan ɗan bafadan ya ce me za ka yi? An gaya mashi haka. E magana in ma zama ɗaya. Sai manzan Allah ya tardo ala rigima, sai ya ce a dakata, a dakata, ya raba, ya ce bai kamata ba, ai haƙuri, ai haƙuri, ku zazzauna. Ya musu wa'azi zai wuce. Shi yasa Allah yake cewa za mu jarrabe ku, la tubulu wanna fi amwalikum wa anfusikum tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum.
ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا.
Za ku riƙa jin miyagun maganganu, azan kasira, cutarwa mai yawa daga mushrikai da kafirai ahli kitabi. To kaga irin abin da yake fada. To yanzu Abdullahi bin Ubay bin Salul sanannen mutum ne da jama'ar shi, magoya bayan shi, yaran shi, dan babban attajiri ne.
Dukkaninsu suke nuna adawa zahiri ga manzon Allah da wanda suka bi manzon Allah. To yanzu labari ya kawo musu manzon Allah ya kara da mutanen Makka ya ce nasara, su ka san yi ƙarfin su, tsoron su suke. Sai suka haɗa, suka yi shawara, suka yi reunion, suka ce to wannan mutuma ya kabsa da wanda suka yi ƙarfin mu, kuma kun tabbata mu gari guda muke da shi, zai iya kama mu, ba mai ceton mu a duniya. Me ya kamata mu yi? Ya suka ce a ai mu 'yan birni ne wayayyu, ba 'yan ƙauye ba. Tunda ai magana ce da shi ka san daga ka ce mishi ka bi shi, ai shi kenan. Mu je mu ce mishi la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, mun yarda kai Allah ne abin bauta, kai manzon Allah ne, mu shiga harkar gaban mu, ba mun kare jinin mu ba, sai mu ta harkar mu daga ƙasa, kuma muna zagon ƙasa har mu rusa shi, wata ran mun samu dama mu kashe shi. Kun bayyana abin da suka tsara? Yanzu he suka zo dukkanin suka ce ai su ma sun gane gaskiya, sun zo su musulunta. Tsakani da Allah, sun zo su musulunta ne ko ƙarya ce take? Shi yasa Allah yake cewa wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir, sai ce mi?
وما هم بمؤمنين.
Kun gane fasar ayar? Ba mumini, Allah ya ce ba su ba mumini ba ne, ƙarya suke yi, ba masu imani ba ne. Sai Allah ya sanar da manzon Allah ke cewa idza ja'aka al munafiquna.
إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله. والله يعلم إنك لرسوله. والله يشهد إن المنافقين لكاذبون.
Allah ce idza ja'aka al munafiquna, idan munafikai suka zo wurinka, qalu, zaka yi sun ce na shahadu, mun tabbatar, innaka rasulullah, kai manzon Allah ne. Allah ce ƙyale su, wallahu ya alamu innaka rasuluhu, Allah ya san kai manzon shi ne. Wallahu, Allah ya shahadu, yana tabbatar maka, innal munafiqina lakadibun, munafikai ƙarya suke. To me yasa suka faɗa ka? Allah ce ittakhadhu aymanahum.
اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله.
Sun riƙi wannan abin da suka faɗa ne ba dan komi ba, dan ya zame musu garkuwa, ya kare musu jininsu da dukiyarsu, ka a yaƙe su, ka a karɓe kuɗinsu. Iya abin da kalmar shahada suka yi amfani da ita kenan, ta kare su a duniya, kar ta bar da dama a yaƙe su a ce su kafirai ne yadda aka yaƙi kafirai, ka a maida su bayi, ka a ƙwace dukiyarsu ta zama ganima. Wasaddu an sabilillah, kuma daga ƙarƙashin ƙasa suke hana ma mutane fahimtar addinin Allah. Shine a nan Malam Ibn Usaymi yake cewa Allah yana cewa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Yace min ɗin nan littaba'id, sashe ne na wasu mutanen, ai wa ba'adun nasi, daga cikin mutane, sashen mutane, domin akwai wanda in ya ce la ilaha illallah da gaske ne, wani ne in ya ce ba da gaske ba ko? To su wane ne Allah ya siffanta su ya ce la bi imani, su ba su da imani, su kafirai ne, li'annahum kama wasafahum Allah ta'ala, domin Allah ya faɗe su, su ba muminai ba ne, su ba kafirai ba ne. To suna ina, a matsayin wa suke? Suna matsayin inda Allah ya ajiye su, su ba muminai ba, su ba kafirai ba. Domin an yi tambaya, shin wai munafiki kafiri ne? Ya ka ce a'a, ba kafiri ba ne. To munafiki mumini ne? A'a, kuma ba mumini ba ne. A to ina za a ji shi? Annal munafiqina laysu bi mu'minina, su ba mu'mine ba ne. Wa in qalu in koda sun ce innahum mu'minuna, su masu imani ne, walakin hal hum muslimuna? Sai dai tambayar da ake, to tunda ba mu'mini ba ne, musulmi ne? Eh, a'a. Malam ya ce cewa in uridu bil islam al istislamu zahir fahum muslimuna. In abin da ake nihi da musulunci shine musulunci na zahiri kawai, la ilaha illallah, ka zo ka yi sallah a cikin jama'a, iya nan abin ya tsaya, to musulmi ne. Amma in ana nihin bil Islami istislamul qalb wal badan falaisu bi muslimina.
Amma in ana nihin miƙa wuya, musulunci shine ka miƙa wuya da zuciyarka ga Allah, ka karɓi girman Allah, ka karɓi manzancin manzan Allah a zuciyarka, gabanka su aikata haka. To in wannan ake nihi da musulunci, to ba musulmi ba ne. Ma'ana in musulunci kawai na a zahiri a ganka cikin rubibi, an haɗu da kai an tashi da kai, in an yi magana ka ce la ilaha illallah, mu duk muhammadawa ne, mutanen Muhammadu ne, in iya wannan bakin ne to musulmi ne. Amma in a aikace ne, zahiran a baɗinin aiki, to ba musulmi ba ne. An gane ko? To in ko ba haka nan ba ne, saboda Allah ya kore imani. Li'anna al-imana, mala ya ce domin shi imani labudda ya babu makawa an yutabiqu alaihi al-qalbu wal lisan, sai zuciya da harshe sun aikata shi. Ba zai yi ba kawai mutum dan ya ce amanna, na yi imani, bi afwahihim, da bakinsu kawai su zama masu imani. Allah ce walam yu'min qulubuhum, alhalin zukatansu ba su yi ba imani. Bai yiwa fasaha na fayul imani anhum, ya zama wajibi ne a kore imani da gare su. Li'anna imana, domin shi imani ba wani abu ba ne bil lisani, in imani da harshe kawai laysa bi shay'in, ba komai ba ne, bai bakin komi. Inda imani da harshe ne bai bakin komi. To da haka sai waɗannan Ausu da Khazraj ko wani Ubay ibn Salul sai suka ce sun yi imani dalilin kare dukiyarsu. Mun fahimta? Dalilin me suka imani? Kare dukiyarsu. Yanzu Allah da ya san gaibi ya san ba su masu imani ba ne ko masu imani ba ne. Kaga ya san ƙarya suke. Dan haka mai imani a aƙidin mutumin da a aƙidar shi bai yi imani da manzancin manzan Allah ba, bai yi imani da kaɗai takar Ubangiji ba, shi kaɗai cancanta da bauta, yana bin ku ne dai a zahiri don kakuce shi kafiri ne, a yi sallah a faɗa a tashi, to wallahi duk abin da ya kafiri ne. A nan duniya za ku rayu tare, masallacin ku ɗaya, unguwar ku ɗaya, kamannin ku ɗaya, ɗaura auren ku ɗaya, sunayen ku ɗaya, ma'amalolin ku iri ɗaya. Saboda mi? Kama ta ido ta yi kun yi tarayya ko? Amma gobe kiyama Allah zai ware su ya gama su da kafirai. Shi yasa a nan duniya ma sai Allah ya ce muzabzabina baina zalika la ilaha ula'i.
مذبذبين بين ذلك لا إله هؤلاء ولا إله هؤلاء.
Su kafirai muzabzabina baina zalika, waɗanda suke tsakankanin al'umma biyu ne. La ilaha ula'i ba sa tare da waɗancan kafiran, wala ilaha ula'i kun ba sa tare da waɗannan mumina. Su ba cikin mumine suke ba, su ba cikin kafirai suke ba. A wani nau'i suna tare da muminai, a wani nau'i suna tare da kafirai. A zahiri suna tare da muminai, a baɗini suna tare da kafirai. Kun fahimta? Mun gane waye kafi waye ne munafiki? Munafiki a baɗini, a zuciyar shi tare yake da kafirai. Da haka Salihu da Sabi yake cewa yaya za mu gane munafiki a yau? Sai ce duk mutumin da in yayi magana wurin aiki kishiyarta zai yi, to munafiki ne. Wannan hedin nifaqul amali ne. Waye mai nifaqul itiqadi? Duk mutumin da yake ƙaunar kafirai, yake son nasarar kafirai, yake jin baƙin cikin haɗuwar kafirai, yake jin baƙin cikin koma baya da ya samu kafirai, yana farin ciki idan kafirai suka yi nasara, suka ɗaukaka, suka samu ci gaba, amma yana baƙin ciki in mumine suka samu nasara, in ƙasan musulmi ta samu nasara. To me wannan abin, me wannan goyon bayan, to munafiki ne, kuma nifaqul itiqadi gare shi. Ana magana kai ka yabi imani da aikin imani, shi kuma ya soki imani ya yabi kafirai da aikin kafirci. Kamar misali ya ce maka billahi allazi la ilaha illa huwa, duk inda ba a demokuraɗiyya ba yadda za a yi arziki. To wannan mutumin yana nuna maka ƙur'ani a wurin shi bai ba imani da shi, kuma a aƙida shi Ya yarda Qur'ani bai iya taimaka ma mutane. Ya yarda abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi bai iya jagorancin al'umma ya kai su daga nasara, ya sama musu tagomashi, ya sama musu mi tattalin arziki, yana ganin wannan koma baya ne. To duk mutumin da yake da irin wannan abin a ran shi kafiri ne. Amma dole a nan mu'amalance shi a musulmi, amma ho munafiki ne. Kun gane munafaka? Duk mutumin da yake goyon bayan kafirai, ko yake son kafirai su yi nasara, ko yake jin baƙin cikin an taɓa kafirai, to wallahi tallahi kafiri ne. Ko mun lalacewar musulmi jama'a, kun ga yanzu Iran muna da bambancin aƙida da mu da su mai yawa, su 'yan shi'a ne, mu sunna ne. Amma duk lalacewar 'yan shi'a, duk yadda suka kai da lalacewa, idan suna rigima da Yahudawa ko Nasara, mun yi son Yahudawan su faɗi, 'yan shi'a su yi nasara. Kun fahimta? Mun yi son ƙasar Iran ta samu nasara akan ƙasar Amerika da Isra'ila, duk da ƙasar Iran ba ma tare da ita. Addininta daban, namu daban, aƙidarta daban, tamu daban, amma tun da akwai wani ɗan abu da muka taɓa yin kama da shi, suna faɗa sun yi imani da manzancin Annabi Muhammad. Ko da da baki ne, ko da ba gaskiya ba ne, to mun yi kusa da su akan dawa. Da Yahudin da ya ce kwata-kwata ma manzan Allah ba a aiko shi ba, shi ya aiko kanshi, ƙarya ya faɗa. Da Allah, da wanda ya ƙaryata Annabi Muhammadu, da wanda ya ce ya yarda Annabi Muhammadu annabi ne amma ba zai yi ba aiki da tsarin shi, wa ya kusa da kai? Wanda ya ce ya yarda da Annabi Muhammadu ko da baya aiki ya fi kusa da kai akan wanda ya ce gaskiya bai ma yarda ba da an aiko Annabi Muhammad. Kun fahimta ko? Dan haka nan ko a kafirai, kamar ƙasar Rasha ƙasa ce ta kafirai, ƙasar Amerika ƙasa ce ta kafirai, haka ne? Da su Faransa. Ƙasar Rasha ba ruwanta da ɗan Afirka, ba ta taɓa zuwa Afirka ta ce wani ɗan Afirka ta ƙwatan mishi wuri ta sa shi bauta. Ita da baƙi da babu shi da akwai shi duk ne a wurinta, ba ta buƙatar komi a wurinka. Da haka ba ta zo ba ta ce ka mata bauta ko ta kwashi kayanka ko ta sa ka mata aiki da ƙarfi. In kaga ta zo wurin baƙi, abu ta gani a wurin shi tana so ta saya ta biya. Su kuma turawan Amerika da na Turai he suka zo suka ƙwace ƙasashen baƙi, suka kashe baƙaƙe, suka ƙwace dukiyarmu, suka mana mulkin mallaka, suka cuce mu. Dan Allah, da kafirin da yake kafircin shi bai yaƙe ka ba, bai zo ya ƙwaci dukiyarka, bai kashe maka kowa ba, da kafirin da ya zo ƙasarka ya ƙwace mulkin ka, ya kashe iyayenka, ya kashe sarakunan ka, ya kwashe dukiyarka, wane kafiri ne za ka hiso tsakankaninsu? Eh, tambaya ce niki. Wane kafirin cikin biyun nan? Wannan fa bai faɗa ka ba, can yake a garinsa yana kafircin shi, kai ma a garinku kana imanin ka in kana yi, bai damu da kai ba. Wannan kuma ya taso daga garinsu ya zo garinku, ya ƙwace sarautarku, ya ƙwace arzikinku, ya ƙwace ƙasarku, ya ma lalata muku addininku. Wane kafirin ne maƙiyinku a cikinsu? Eh? Wanda babu ruwan shi da kai shine zaka so ko? To dan haka dan an ga wai Nijar ta yi mu'amala da Rasha da China, kar wani shashasha mai ra'ayi irin na wawaye ya ce muku to ai su ma kafirai ne, an ƙi cin biri an ɗauki kare. A'a, da kare da biri ba ɗaya ba ne, biri ɓanna yake, ko ba haka ba ne? In kai gonar rogo biri zai cinye rogo, in kai gonar kankana ya shanye kankanai, in kai masara ya cinye masarai, in kai ta ayaba ya cinye ayabai. Kare kuma gadi yake, dukkaninsu ba wanda za a yanka a ci, amma wanne ne ya yi wani? Da kare da biri wa wani? Da haka nan ya za ka cewa an ƙi cin biri, an ƙi cin kare, an ci biri? Ai gara birin aka ƙi aka sau karen, karen zai yi gadi, birin kuma ɓanna zai yi. Da haka in kai sakare ne, mu ai ba sakarkaru ba ne. Yanzu mu sa wani littafin na Allah a gabanmu, ka yi tunanin ba mu da basira, wai kai da ka je ka koyi ABCD, wai ka je wata university aka ce an baka diploma, an baka majistara, ai kai a tarihi, tarihin ma wanda ya kashe mahaihinka, maƙiyin mahaihinka, shi ya faɗi tarihin mahaihin naka.
Shi ya baka tarihin, wai kaza kana nufin ƙasa da wani karto a gehenka, wai kai ku ne kuka yi lakwal kuka san komi. Mu sa wannan abin a gaban mu, a ba mu labarin duniya, a ba mu labarin lahira, da abin da za a yi a kiyama, da abin da za a yi kafin a halice mu, da wanda aka yi. Kai banza da kullun labaran duniya mai karantawa shine kake ji. Mu nan labaran lahira ne da na duniya, da shege da shegiya, da mai albarka da mara albarka, da an haɗe su anan, da tsinannen da tsinannen yau da tsinannen gobe an haɗe su. Ina kai ina mu, da abin da za ka faɗa mun san shi. Kawai in ka zo in ka ga mun yi shiru, ka zo da yaren bayi ne, kai bawa Kano a burema mu. To tunda ka fara burema, mu ba bayi bane, mun fara wannan zancen tuni. Mu muna da uwaye Hausa suke ita miki, Zabarmanci shi suke shi muke, Barbarci shi ke shi muke, Hullanci shi suke shi muke yi. Da haka in ka zo ka ce wali jam, mu ce yamsa ko amma in ka ce saba, he mu shiru, ba mu saba ba. Ka fahimce mu? Wancan yare ne na bayi, wannan yare ne na uwayenmu. Kai ne baka ɗauki uwa da ubanka da daraja ba, shi yasa baka ɗauki yaransu ba da mutunci. Yawwa, mu mun ɗauki namu da daraja. Kai da ka ɗauki bayi, bauta wata tsiya ce. Yanzu dai a taƙaice mun fahimci me ake kira munafici ko? Ƙaunar kafirci da ƙin imani da ƙin addini. Don haka yana cikin munafici ƙasar da take da addini. Don Allah jama'a, a kaba Afirka akwai ta ƙasar ta kai Nijar yawan musulmi? Ba yawa a in an ƙida ɗaya, biyu, uku ba. Population ɗin al'umma, percentage ɗin ƙasai. Ko kun ga an rubuta wata ƙasa, wallahi ba ta kai Nijar ba, ƙarya ne. To Nijar ƙasar musulmi ce. Duk wanda ya zo Nijar ya kaya yaƙi, musulmi zai kashe. In ka kashe soja, musulmi ne. In ka kashe polis, musulmi ne. In ka kashe garda, musulmi ne. Duwan musulmi ne. Jandarma musulmi ne. Baruma musulmi ne. Kwansanye musulmi ne. Wannan mayar musulmi ne. Furefe musulmi ne. Gwamnar musulmi ne. Ministan musulmi ne. Ɗan dako musulmi ne. Mai shushana musulmi ne. Ɗan kabu kabu musulmi ne. Mai taksi musulmi ne. Ɗan Kano Kano musulmi ne. Mai sai da shadda musulmi ne. Mai sai da garin rogo musulmi ne. A Nijar duk wanda ka taɓa, wa ka taɓa? Idan ka kama Nijar wahala, talauci da wahala, suwa suke shan wahala? To duk mutumin da ya yi sanadiyar shigo ma musulmi da wahala, yana lahi a wurin Allah ko bayya? In kuma ya ba da dama aka kama musulmi hari aka kashe su, ya zama wa? Ya an zub da jinin musulmi da hannun shi. Wa ma kana lil mu'mina an yaqtula mu'minan illa khata'a. Bai yiwa ga mumini ko ya kashe mumini sai dai da kuskure. Wa man qatala mu'minan khata'an wa man qatala mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannama. Duk mutumin da ya sa aka kashe musulmi da gangan, ka gane, ko kai ka kashe, ko ka ba da dama a kashe, ko a haɗa kai da kai a kashe, ko ka ba da ƙwaya a kashe, ko ka ba da labari a kashe, da kai da wanda ya kisan diɗɗe ne. Shi ya sanya in aka kama wanda ya kashe mutum, sai ya ce mu 100 ne muka taru muka yi shawara kashe mutum ɗaya, to duka 100n za a kashe a shari'ar musulunci. Kun gane? Da informa mai ba 'yan ta'adda labari, in an kama shi kashe shi ake, ba gidan kaso ba ake kai shi daga cin mutuwan banza, domin ya taimaka wajen kashe al'umma. An gane ko? Da wanda yake ba su kayan aiki, dukkaninsu meye matsayinsu? Kisa. Domin Allah ce wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannama.
ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها.
Sakamakon su jahannama, kuma za su dawwama a ciki. Kaga ashe
وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا أليما.
Kuma wa gadiballahu alaihim, Allah ya hushi gare su, ya mushi tanadin azaba mai girma mai raɗaɗi, duk shi ɗaya. Da haka nan wannan shine munafici, an fara samun shi a Madina. Shi yasa Allah ke cewa wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun, sai ke cewa wa ma hum bi mu'minina, su ba masu imani bane. Sai ke cewa me?
يخادعون الله والذين آمنوا وما يخادعون إلا أنفسهم وما يشعرون.
Yukhadi'una Allah, Allah ke cewa su suna yaudarar addinin Allah ne, ko suna yaudara Allah a rayawa irin tasu.
Domin abin da suke tsammahani Allah ma bai gane abin da suke ba saboda tsabar jahilci irin nasu. Ai akwai aya da ta nuna yawma yab'asuhumullahu jami'an fayahlifuna lahu kama yahlifuna.
يوم يبعثهم الله جميعا فيحلفون له كما يحلفون لكم.
Me yasa?
ويحسبون أنهم على شيء.
Allah ke cewa ranar da za a tara,
إنهم هم الكاذبون.
ranar da Allah zai tattaro mutane gaba ɗaya a gaban shi, munafiƙai ya halifuna lahu, sai su rinka mishi rantsuwa su ba su yi ba abin ba daidai ba, su ba su sabawa Allah ba, su ba su yi kafirci ba. Kama ya halifuna lakum, kamar yadda suke muku rantsuwa. Wa ya hasibu tsammahanin su annahum ala shay'in, wannan abin zai ba su dama Allah ma bai san su ba. Ai kaga a wata aya Allah ce kuna zatan Allah bai san ba mafi yawan abin da kuke asirtawa. Da haka yukhadi'una laha, a tunaninsu wannan abin da suka yi har Allah ma sun yaudare shi. Allah ke cewa kuma suna yaudaran masu imani, domin idan suka ce mun yi imani, ku za ku ɗauka ‘yan uwanku ne musulmi ko? Da haka za a sake da su, a rinka yin shawarwarin ci gaban addini da su, suna ɗaukan wannan sirri na musulmi suna kai ma kafirai. Ana muku zagon ƙasa. Kaga sun yaudari muminai ko? Shi yasa Allah ke cewa yukhadi'una Allah bi izharihim ma azharuhu min al-imani, daga abin da suka bayyana na abin da suka bayyana na imani, ma israrihimul kufr, tare da sun ɓoye kafirci, ya ataqiduna, suna kudircewa bi jahilihim, da jahilcin su, annahum yukhadi'una Allah bi zalika, wai sun yaudari Allah ma a haka din, wa anna zalika nafi'ahum, abin da suka yi zai musu amfani indahu, a wurin Allah, alhalin ba zai musu ba, Allah zai kama su da lahinsu. An gane ko? Wa ma yakhda'una illa anfusahum, ba kowa suke yaudara ba, ba su ruɗu kowa ba, illa anfusahum, sai kawunansu. Wa ma yash'uruna, ba su sani ba. Ash-shu'ur nau'i ne daga cikin nau'i'ikan ilimi. Ana samun shu'uri ne daga basira da Allah yake baka ta tsinkayen nesa. Kun gane? Ilimi ne, to ko kana da ilimin, sai kana da taka tsantsan da aiki da iliminka, sai ka tsinkayi wani abu da ‘yan uwanka masu ilimi ba sa iya tsinkaya. Shi ne ake kira shu'uri. Shi ya sanya in ka ji mutum an ce wa ma ya shu'ur kaza, bai fahimci kaza ba, ma'ana a haƙiƙanin ilimin abin ba zai gane abin nan ga haƙiƙanin shi ba. Ya jahilci, saboda munafukai sun jahilci Allah, sun jahilci ranar ƙiyama, shi yasa sai suka ma Allah wani mummunan fahimta, sai suke aiki mai muni, suna tsammanin wani za su ma munin, munin zai shahi wani, alhalin ana tattara wannan musiban ne ana tara musu. Ba su fahimta ba. Idan da sun san kansa abin zai koma za su yi? To da haka Allah yake cewa wa ma hum wa ma yash'uruna, ba su san haka ba. Sani ne na basira na lura. Sai Allah ke cewa
في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون.
Allah ce fi qulubihim maradun, akwai wata rishin lafiya a cikin zukatansu. Fazadahumullahu marada, sai Allah ya ƙara musu wannan rishin lafiyar. Walahum azabun alimun, suna da azaba mai raɗaɗin gaske. Sababin me yasa za a musu azaba mai raɗaɗi? Bima kanu yukadzibuna, saboda ƙaryatawa da suke. Au bima kanu yakzibuna, ko kuma saboda ƙarya da suka yi. Wato a nan fi qulubihim maradun yana iya ɗaukan jimla ce ta ba da labari. Ana ba da labarin a cikin zukatansu akwai rishin lafiya. Menene rishin lafiya ɗin da suke da shi a cikin zukatansu? Shine wannan munaficin da suke da shi da wannan yaudara da suka raƙa yi, alhalin abin yana komawa kansu ba su sani ba. Sun ruɗi kansu ba su san kansu ka ruɗa ba. To wannan abin sai ya zamanto wani cuta ce a cikin kansu, kamar labari ne. To kuma abin su suna ƙara yi tunda ba su sani ba, ai ƙara ci gaba suke ko? Kana ƙara ɓanna, Sakamakon musiba a kanka tana ƙaruwa, shine fazadahumullahu marda. Kenan suna ƙara munafici, azaba da musibar da munafici yake haifa yana ƙara shiga kansu. Tuba he ta wanke wannan digon baki ko? Amma idan bai tuba ba fa ya ƙara wani zinihin, sai a ƙara wani digon. Digon ba yana ƙara faɗi ba? Yana ƙara laifi, digon yana ƙara faɗi, yana ƙara laifi, digon yana ƙara faɗi. Ƙarshe ɗigon sai ya mamaye zuciya, sai zamanto zuciyar ɗigon ya rihe ta.
كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون.
Manzo Allah ya ce wannan shine arrainu wanda Allah yake cewa kalla, ba haka abu yake ba, bal su ba mutanen kirki ba ne, rana ala qulubihim ma kanu yaksubun, abin da suke aikatawa ne ya zamanto ya lulluɓe zuciyarsu. To wannan zunubi kaɗan kaɗan yana iya rihe zuciyarka. To munafikai da kaɗan kaɗan, yau sun yi, gobe sun yi, jibi sun yi, har abin ya taru, fa zadahumullahu marda. Idan kuma ka ɗauka ita wannan jimla ce du'a'iyya, kaman ana cewa suna da zuciya, suna da wannan ciwo, Allah ka ƙara musu ciwo, kaman an musu addu'a ne. Domin hadhihi jumlatun ismiyya, ai jumla ce ta ismi ko tadullu ala mukusin, tana nuni akan tabbatuwar abu. Ai tamakkunu hadhihi al yana tabbatar da wannan rishin lafiya fi qulubihim, cikin zukatansu. Lakinnahu maradun ala wajhil wanda dai wani rashin lafiya ne akan zukatansu. To abin yana ƙara tabbatar da shi. Menene yake ƙara tabbatar da shi? Munafici ƙalilan bayan ƙalilan, asar na ɓanna yana hawa ruwa, hatta balagun nifaq, har ya kai ga munafici ya isa, ya kai haddin da zai iya mai da mutum nifaqul akbar. Ya tashi daga nifaqul amali ko asgar ya koma nifaqul akbar. Ashe idan kana nifaqul amali din ma zai iya koma nifaqul itiqadi. An gane ko? Malam yana so nuna maka tanadin munaficin yau an yi, gobe an yi, shine fa zadahumullahu maradan. Wannan fa'u ɗin nan face wanda take lakinnaha tafidu ma'ana abin da take nihi ita wannan sababin wannan abin da suke na yau da gobe na munafici, sai aka ƙara musu wannan ciwo na munafici ya ƙara lulluɓe su, madadin su samu ragowa sai ma suke ƙara kutsawa cikin ɓanna. An fahimta ko? Kenan fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada. Sai wannan ya zamanto kamar yadda Allah yake faɗa ne, falamma zagu azaga Allahu qulubahum.
فلما زاغوا أزاغ الله قلوبهم.
Yayin da Yahudawa suka karkace ma annabawan Allah da gangan, azaga Allahu qulubahum, shi ma Allah sai ya ƙara karkata zukatansu. Gwargwadon karkatar da kai daga gaskiya ɗan kaɗan, gwargwadon yadda Allah zai ƙara karkatar da kai. Ka ƙara gaba an ƙara ka, ka ƙara gaba an ƙara ka, haka hallaka. Shi ya sanya ba a dogewa kan saɓo. Idan kai saɓan Allah, ka gane ka yi saɓan Allah, zo kai istighfari ka tuba. Shi yasa ake so kullum ta Allah mutum ya istighfari fiye da 100. Kar ka ce a'a, yomi nai yomi ma baka yi bakwa. Ai bai kamata ba ka tambaya me kai, gara ka tambaya me kai na lada ya his daɗi da ka tambaya me kai laifi. Kai kullum ba cikin laifi kake ba? Mu yanzu mun ce ba cikin laifi muke ba? Kenan kullum mu rinka istighfari. Amma rishin istighfari da ƙarawa akan abin yana nuna maka cewa shedan he wanke ma zuciya, nuna maka kai ai waliyin Allah ne ma kai, kai aljanna ma ka gama samu, yanzu he dai ka ba wasu. Yanzu he ka wayi gari kana jin magana, mai magana yana maka ƙarya, iblishi ne baka san shi ba, yayi kama ya zo da farar riga da ƙamshin turare ya sato, ya riƙa ce maka mala'ika ne ni, salatin da ake wa annabi kai ka cika adadi, ba sai ka yi kar ka ƙara. Bai fa gaya ma annabi haka ba, kai in ba sakare ba ne waye zai gaya maka haka? Wata rana ana ba labarin Sidi Abdulkadir yana ibada, sai ya ji wata murya daga sama, sai ya ga wani haske da rawu haka, ko ina ya ɗauki haske. Sai aka ce ya Abdulkadir, abin da kake yi ma bayi, kai mun maida maka shi halak.
Kaza kaza kaza, mun sabke maka nauyin ibadodi, ba sai kayi ba dan ka riga kayi. Sai ce a'udhu billah, sai wannan hasken ya bace, duhu dilim. Sai Iblis sai ake tambaye shi, ya akai ka gane Iblis ne? Yace a'a, abin da ba a ce ma annabi ya yi ibada da ta isa ba, ni waye ni za a ce mini na yi ibada ta isa? Manzon Allah ya yi ibada ba a taba cewa ba a bar haka nan ta isa. Ni ɗin nan wani ya zo ce mini a ai ku suwa ne kun samu, wallahi a haba ku ahli sunna, ai ku ne kuke wa'azi da geme da kaza da kaza, kai yanzu kun samu, ka samu mi? Wallahi kiyaye kanka, ba abin da ka samu, ka ci gaba da istighfari, ka ji tsoron Allah. Da haka nan idan mutum ya haka sai Allah ci gaba da ƙara mashi wannan. Shi ya sanya ba a ga ce maka kaza ɓanna ne ka ce kai ku zo mu yi, ai Allah gafurur rahimin, daga baya he mu tuba. Wallahi duk wanda Allah ma wannan lokaci wanda ya ma Allah wannan gangancin mawahalcin abu ne ya gane. Allah ce sa asrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaq wa in yaraw kulla ayatin la yu'minu biha wa in yaraw sabilal gayyi sabila rushd la takhuduhu sabila wa in yaraw sabilal gayyi yattakhiduhu sabila. Allah ce zani karkatar da zukatan wanda suka muni ganganci, suka yi sako da gangan bayan sun san sako ne, wai da niyyar daga baya sun tuba. Yo kai kake da baya? Yace za ni karkata su kullum sai su riƙa in yau ta zo ya ce bari gobe, in goben ta zo ya ce jibi, har a zo yau din da bata da gobe a wurin su. Allah kiyaye. Da haka nan fa zadahumullahu marada wa lahum azabun alimun bima kanu yukazzibuna. A ƙira'ar Warshi ko ruwayar Warshi ana karantawa yukazzibuna. In Allah da manzo suka yi magana sai su ce ƙarya ne, kaga sun ƙaryata kenan ko? Yakzibuna shine ruwayar Warshi. To shi kuma suna ƙarya, suna yin ƙarya su ce su masu imani ne. To kaga munafikai sun haɗa sufofin biyu duka, su ƙaryata Allah da manzon shi, kuma su ma mu'minai ƙarya. Wanne ne ba su yi? Kaga duk abin da ƙira'o'in biyu suka yi zarga, kowanne suna yi, su yi ƙarya su kuma ƙaryata gaskiya. To wannan abin sai Allah ya yi musu tanadin azaba a sanadiyyar wannan ƙaryar da suka yi. Allah ka tsare mu. Yanzu idan Allah ya kai mu gobe za mu tashi daga ina kenan? Eh? Wa idza qila lahum. Za a rinka gaya mana siffofin munafikai kaɗan kaɗan kaɗan, mu ji muna da irin su ko ban mu da irin su. Kai kanka ka riƙa bincike, baka siffanta ba daga siffar su. In ka ji ka ɗauko ta siffa ta su, sai ka koma ka ruwa makanka asiri ka bari. Shikenan, Qur'ani ya amfane ka, azumi ya amfane ka, sai ka bari. Mu ban ma san ba kana da siffa. Ni ma in na ji wurin karatu, in na koma dan ya ruwa maka na asiri. Allah ran kai ma in kashi, dan agaji kai ma in kashi, kuma masu ɗauka in kuka shi kuka ga wata siffa, wannan siffa kuwa lalle haƙiƙa masu yin ta ta munafukai ce. To ni kuma ina yin ta. Dan he ka zare jikinka, sai ka canza, sai ka yi dikamfin daga can. Ba shi kenan ba, an huta. Kuma sai a biyo ba da istighfari, sai a wayi gari in aka je sai Allah maka hisabi mai sauƙi. Ka san hisabi mai sauƙi? Ka san Allah ka kawo bawa kusa da shi, he lulluɓe shi, ba mai ganin bawa, he Allah kaɗai ke ganin shi, duk sauran halittu ba sa gani. Sai Allah ce wane eh ba mai maka fasara magana Allah, wai ba kai ba ne a wuri kaza kai kaza, he da bujuro maka lahihikan ka kanana. Ni ne Allah, wannan wa ni ne, wannan wa ni ne, wancan wane ne, ni ne, wancan wane ne. Sai mutum ya kama karkarwa. Ƙananan ne Allah yake faɗa, ba a faɗi manyan ba. Wai ba kai ba ne can kake fakare kana zance da ɗiyan mutane, ba aure ba kai, ka raɓe a katanga ya kadangare. To kai kuma ka taɓa zuwa kayi ma zina a wani wuri, yanzu ba a faɗi zina ba, me kake nihin an faɗi zina? Sai mutum ya ɗauki karkarwa. Wai ba kai ba ne ran nan kake laluba aljihu, sai dai baka ɗauka ba, kai ko a wani wuri ka taɓa yanka, ba a faɗi ba inda kai yankan aljihu, an faɗi wannan. Ba hankalinka bai fara tashi? Sai Allah ce lokacin da ka laluba aljihun nan, da na ga dama sai in tona maka asiri a ga maka, na tona maka a'a, na rufa maka asiri eh, da ka ware ɗiyan mutane kake mata ƙarya kana lalubarta, na tona ma asiri?
Ran nan matan wane kun gehence, da ya gan ku ya za a yi? Ban bari bai ganka, na tona ma asiri. Ran nan an yi kaza, an yi kaza, eh Allah duk ba a tona maka asiri. Allah ce to yadda na ruha maka asiri a nan ma lahira na ruha maka asiri. Wannan lahikan na yahe su. A madadin kowane lahi ɗaya a rubuta lada 10. Can ba ka shahi aljihun wani ba, ka so ka ɗauka ba ka samu dama ba, ya ce to wannan shahi aljihu an yahe ladan ka 10. Kai banda Allah ba zai haka? He mutum ya ce to ai Allah tunda an yi haka, ai a wuri kaza na kori maraki na saida. Yanzu ya riƙa ɗauko manya manya. Su ban gansu ba a nan, a kasa a biya ni. Sai a ce to a kasu. In a kasa ya ce to san satar da kai da zane da kai an yahe maka. Amma wannan ana so mutum ya rinka istighfari sai ta jayo mishi haka. Sai Allah maka hisaban yasira. Shine yarju liqa Allahi falyamal amalan salihan. To irin haka sai a ce to tahi aljanna ba wanda ya san me aka yi da kai. Sai a ganka kai ka hoto littafin kana ana raka kaza ka aljanna. Wanda aka yi kaza ha? Yo, mu ba fa mutanen banza ba ne. Daman mun ga muku tun a duniya ni da abin da kuka sani ban taɓa ɓanna ba fa. An riga an yahe ba. Allahumma hadina fi man hadaita wa afina fi man afaita wa tawallana fi man tawallaita wa barik lana fil khairi fi ma ataita wa qina wasrif anna sharra ma qadaita fa innaka taqdi bil haqqi wa la yuqda alayka innahu la yadhillu man walaita wa la yu'izzu man adaita tabarakta rabbana wa ta'alaita la malja'a wa la manja minka illa ilayka nastaghfiruka allahumma min jami'i dhunubi wal khata'a wa natubu ilayka. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكيها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم دمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح ولاة أمورنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أنت أعلم به منا. أنت المقدم وأنت المؤخر. لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا ودنيا وأهلنا ومالنا يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين. اللهم اغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين. اللهم إذنا ولا تذلنا وانصرنا على من أعادانا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا وإلى الجنة مأوانا ومصيرنا برحمتك أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.